Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Na yi alkawari kuma sai na cika. Lallai Umar ba zai haɗu da Matawalla ba.
Me zaki?
Gwara a yi ta ta ƙare, kawai zan sa a tura shi lahira ne.
Kashe shi zaki sa a yi?
Eh mana. Matawalle baya taɓa cewa zai yi magana da mutumin da ya mai da hannun kyauta baya gare shi. Amma me yasa ya ce yana so ya haɗu da Umar Hashim? Yanda na fahimta, lalle Umar yana da wani dafa'i. Idan muka bari suka haɗu, to lallai za a ƙwace muƙaminki. Ni kuma ba na son haka ya faru da ke, da a ce ki rasa kimarki a idon Matawalle. Gwara a ce Umar ya mutu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
San da zuwa.
Yau sande. Me ne kika damu kanki kika ce lalle sai na zo ne?
Na yi wani mummunan mafarki ne a kanka, wanda ya matuƙar tayar mini da hankali.
Kin ga, me haka ne? Ki ba mai ilimi ce. Ai sai ki tsinka min zuciya. Ki daina wannan kukan, ko kuma ki gaya min abin da ya faru, ko kuma in tafiya ta.
Yallaɓai, ina roƙonka ka ajiye wannan aikin da aka baka, ka haƙura da zuwa babbar ma'aikata. Saboda abin da na gani a cikin mafarkina, wasu mutane sun kashe ka. Firgidi na farka, har yanzu ban iya rintsawa ba.
To da kika farka daga bacci me kika yi?
Na karanta Falaki da Nasu so uku, ina tofa a gefe na na hagu.
To kuma me zai daga miki hankali? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya yi mummunan mafarki yayi tofi kamar yadda kika yi, to Allah zai kiyaye shi daga wannan abu mara kyau da ya gani a cikin mummunan mafarki nashi. Mafarkin annabawa wahayi ne, mafarkin bayan Allah kuma gaskiya ne. Amma ina so ki sani, duk abin da kika gani a cikin mafarki mara kyau to shedan ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance kowane dare idan ya zo zai kwanta bacci, yana buɗe tafukansa ya karanta waɗannan surori, ya tofa, ya shafi dukkan ɓangarorin jikinsa, sannan ya kwanta bacci. Surorin su ne Kulhuwa da Falaki da Nas. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo kwanciya bacci ya karanta astaghfirullah allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilayhi, Allah zai gafarta masa dukkan zunubansa ko da sun kai kumfar kogi, ko da zunubansa sun kai adadin yawan taurari, ko da zunubansa sun kai adadin yawan yashin da ke duniya, kai ko da zunubansa sun kai adadin yawan kwanakin duniya, Allah zai gafarta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan zai kwanta bacci yakan sa kuncinsa akan hannunsa na dama sai ya ce bismikallahumma ahaya wa amutu. Bayan kuma ya farka sai ya ce alhamdulillahi allazi ahayana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Sadiqul masduq sayyidul awwalina wal akhirina, bakin da baya ƙarya.
Daɗin cin alkhairi wani ba zai cutu ba.
Ya koya mana haka ne duk dan kada shedan da shedanin mutane su yi galaba akan mu. Kuma me ya saura gare mu?
Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi gaskiya.
Idan kana abota da mai sai da turare, ko ba komai kayi ƙanshi.
Chief Accountant, barkanka.
Da alama baki san halina ba ko? Shi za ki so ki shige min hanci.
Na sani kai mutumin kirki ne. Ni kuma dai sama-sama. Hakan yasa nake so na shige maka. Saboda ka san an ce idan kana da abota da mai sai da turare, ko ba kuma ai kai kanshi.
Da alama na tuna maka da wani abu ko?
Eh, haka ne. Zan tafi. Ki kula da kanki. Sai an jima.
Tilas rai yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai.
Allah ya kiyaye ka daga sharrin masu sharri. Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya haskaka fuskanka da hasken salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za.
Allah ya maka dafa'i da dafa'in da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya maka jalabi da jalabin da ke cikin Alƙur'ani. Allah ya haskaka fuskanka da hasken salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yana so ya mallake ta da dukiyarta. Amma abin da ya fi ɗaga min hankali, duk laifin da zai aikata, a bayan ka zai zo ya laɓe. Wannan kalmar ta sa na kasa bacci. Da farko na fara kwaɗayin kuɗi, amma daga bisani sai na ga idan ka shiga wata masifa da sa hannuna, in kaina ba zan yafi wa kaina. A gaskiya na ji daɗin haɗuwa da kai. Sai yanzu nake jin kewar abin da na bari saboda son duniya. Lallai zan koma daidai, kuma ko da ba mu ƙara haɗuwa ba, lallai ina so in gaya maka, ka goge duka ciwuka daga gare ni, amma kuma ka samar da wasu.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Menene yake baki tsoro? Dan na ce mutuwa zai yi?
Ba tsoro nake ji ba.
To menene yake faruwa?
Ba na so ya mutu yanzu. Dole sai izzata ta ƙasƙantar da shi. Muddin Umar ya mutu ba tare da ya wulaƙanta a wajena ba, to akwai waɗanda za su ke ɗaukansa kamar wani jarumin maza. Za ma a iya kafa hujja da shi akan ya danna tasirina. Abin da na gaya ma Umar cewa dole izzata ce za ta yi sama, kuma.
Kuma dole ne zan jawo shi ƙasa. Lallai ina so ya gani da idanunsa kuma ya ji a jikinsa. Ta yaya za mu iya canza sunansa daga mai gaskiya ya koma macuci? Amsa, akwai hanyoyi da yawa, don haka su za mu samar. Wace hanya ce?
Ranka ya daɗe, na yi mata bayani, ga ta nan zuwa.
To, na gode.
Na gaya masa cewa ka ƙaraso. Yanzu zai fito.
To, na gode.
Zauna mana. Ina so na gaya maka wata magana. Kada ka bari ka zama silan shiga tsakanin uba da 'yarsa. Kamar yadda ka ciri tuta wajen gaskiya da riƙon amana, ya kamata ka yafe akan abin da Nafisa ta yi maka. Kada ka bari Matawalle ya sani. Ina so na gaya maka wata magana. Ka yi ƙoƙari ka goge dukkan abin da ya faru tsakaninka da Nafisa. Kada ka bari Matawalle ya sani.
Barka da fitowa.
Barka ka dai, ina dota?
Tana ciki, Allah ya taimake ka.
Ki kira ta. Miƙe tsaye. Ka ci gaba da tsayawa a tsaye.
Matan Allah ya taimake ka.
Dadi, da fatan ka tashi lafiya.
Lafiya lau. Zauna. Wannan ita ce jinina. Tana da girma da kuma kima a idona. Duk abin da ba ta so, ba na son shi. Kuma duk abin da ya ɓata mata rai, kamar ya ɓata min rai. Wannan shine dalilin da yasa nake mata gata, amma duk da gatar da nake nuna mata, akwai abin da take gudu. Tana gudun ɓacin ran Matawalli. Duk abin da ya saba ka'idar Matawalli, kamar ya zage shi ne. Kai me yasa ka mai da hannun kyauta baya? Kun san dalili kenan.
A'a. Ba mu san komai ba.
Ka fita daga idona, ba na so in ƙara ganin ka. Saboda na tsani mutum biyu, da maci amana da kuma munafiki da kuma wanda yake mai da hannun kyauta baya. Wannan shine abin da ya kamata in gaya maka. Kai meye dalilin da yasa na ji bai kamata in maka haka ba? Ka san dalili? Saboda abu guda biyu da kake da shi.
Sunana Jafar Idris, dan uwana kuma sunansa Mansur Bala.
Malam Umar, me zai sa ba za mu shiga daga ciki ba kamar yadda muka buƙata?
A ba sai mun shiga daga ciki ba. Yanzu ma kiran ku ne yasa na yanke uzurina da nake yi domin in zo in ji kiran da kuke mu.
Muna godiya bisa amsa gayyatar mu da kai. Kuma mu ne masu babbar ma'aikatar shinkafa da take Dawaki. Yayin da kai kuma kake aiki a ƙaramar ma'aikata ta shinkafa ta Matawalla wadda take Dawaki. Kuma Malam Umar, kai kana matsayin accountant. Malam Umar, dalilin da ya sa muka buƙaci mu gana da kai tattaunawa ce ta musamman. Da fatan kuma za ka ba mu haɗin kai dangane da abin arzikin da muka zo maka da shi.
Insha Allah zan ba ku.
Wato Malam Umar, duk garin nan a da ba mu da ba wata ma'aikatar shinkafa ta kai tamu ciniki da samun riba. Amma kuma sai ga cikin wata 2 ƙaramar ma'aikatar ku ta wata shafa tamu. Da muka bincike sai muka gano cewa wani sabon ma'aikaci ne cikin ƙarfin gwiwarsa da kuma jajircewarsa ya samar da wannan tsarin. Yayin da tsarinka da shikimarka ya kai waccar ƙaramar ma'aikatar cikin wani babban matsayi, mu kuma tamu baya ya kai ta. Hakan ya sa muka nemi mu yi maja da kai.
Gaskiya na ji daɗi sosai da irin wannan bayanin naku. Saboda ni babban burina shine duk wani ɗan kasuwa da ke garin nan ya samu ci gaba ta yadda za mu iya gamsar da jihar mu da kuma al'ummar mu.
To Malam Umar, duba da yake kai matashi ne kuma kana da basira, ya kamata a ce kana cikin wani tsari kai ma da baka dinga cin gashin kanka. Ta yadda ko da nan gaba za ka bar wa bayan ka wani tanadi. Idan kai la'akari da bauta irin ka taka, daga ƙarshe za ka ga 'ya'yan masu dukiyar ne suke tashi da gadon su. Har idan ka yarda da wannan buƙata tamu, maimakon albashi da kake ɗauka na 250,000 a wacan ma'aikata taka, za mu dinga biyan ka naira 350,000 a duk wata. Kuma bayan haka yanzu take za mu baka naira miliyan 25.
Muna son ya zama ci gaban da ka samo a waccan ma'aikatar ya zama ci gaban nan a tamun ma'aikatar yake. Kuma hakan ba zai samu ba sai idan har ka lalata waccan tsari da ka yi a waccan ma'aikata. Za ka iya samar da wata matsala wacce za ta lalata waccan ci gaban da ka samar a waccan ma'aikata. Da son samu ne matsalar ta samar da rushewar ma'aikatar gabaki ɗaya.
Amma kuma da miliyan 25 da allowances na 350,000.
Kada ka manta, iya wannan kuɗin da zamu baka yanzu albashinka na shekara 8.5. Banda kuma albashin da bamu dinga biyan ka.
To wani da hikimata a ce kuɗin da za ku bani za su ishe ni rayuwa a duniya da lahira.
Ba mu fahimci abin da kake nufi ba, kamar ya duniya lahira, dama mutum iya rayuwa da kuɗi a lahira ne?
To in har dai kuɗi ba za su yi mana amfani a lahira ba, to bai kamata tun a duniya mu ɓarar da lahirar mu ba.
Menene na ɓarar da lahira a cikin wannan al'amarin?
Ni fa ina ganin kuɗin ne suka yi masa kaɗan. Za mu ƙara maka ya kai kimanin naira miliyan 30.
Wallahi ko miliyan 100 za ku bani, ba zan taɓa iya wannan aikin ba.
Ka fi son ka yi ta bauta a ƙarƙashin mace?
Ka raina mata ne kai? Bayan kuma su ne suka ci fitsarinka da kashinka. Ba don mace tare ne ka ba, da baka iya tsayawa a gabana a nan ka ce in cuci wani ba.
Kaga Umar, mu masu arziki ne, kai kuma ba komai bane. Idan ma ba karɓi wannan aiki namu ba, kai ne ka ragu, kuma kai ne zaka taɓi.
Duk wanda Allah ya ba wadatar zuciya, to ya bashi komai. Waɗannan hannayen sun saba karɓa daga halal, yayin da idan zan kai bakina sai na tantance daga ina na samu. Ta yaya wanda yake ci da halal kuma ya sha da halal za a kira shi da taɓaɓɓe? Wannan wanda yake ɗaga hannayensa yana cewa ya rabbi ya rabbi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba za a amsa masa ba. Me yasa? Saboda yana ci daga haramun ne, kuma tufafinsa haramun ne, sannan yayi guzuri da haramun. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ta yaya Allah zai amsa masa? To ga buɗaɗɗe wasiƙa zuwa ga mutane irin ku, kai hadda ma masu kuɗin da talakawa da attajirai da masu kuɗin da kuma masu mulki. Idan a matsayinka na bawa ka sa ƙafa kai fitali da dokokin Ubangiji, shi kuma a matsayinsa na rabu, ya kake ganin za ka kasance duk ran da ku haɗu da shi? Ku kiyaye Ubangiji, shi ma sai kiyaye.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ka san yadda aka yi na san duk wani abu?
Wato jawabinka ne ya fahimtar da su, sannan kuma ya hankaltar da su har suka ji cewa ina ma a ce kana da cikin su. Lokacin da muka je taron 'yan kasuwa a Abuja, suke gaya min cewa ba su taɓa ganin mutumin kirki kamar ka ba. Na canja mishi gida da kuma motar da aka bashi.
To yanzu kuma wanne zaka bashi?
Gida mai lamba 105 Sabuwar Nasarawa.
Amma kuma wannan gidan Allah.
Kinga, na san abin da zaki. Zaki ce ya mai yawa ko? Ba damuwa. Haka shine mafi alheri. Komai aka bashi bai mai yawa ba. Motar kuma zai faɗi kalar wacce yake so. Wato gaskiya da amana da karge za su baka komai a rayuwa. Kar ka yi wasa da wannan damar. Ka ci gaba da riƙe su. Gobe ka bani list ɗin ma'aikatan da kake so ku tafi sabuwar ma'aikata tare. Sati mai zuwa za ku fara aiki.
Na gode, Allah saka da alheri.
Zar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Kin gani ba? Shari ya koma alkhairi. Kuma na san yanzu zuciyarki tana cike da tambayar me yasa duk tarkon da kika ɗaga min sai na fice. To ki natsu ki ji.
Izar so faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wa'annan kuraye ne na kakanmu.
'Yan Cirani.
30 kuka bayar.
A'a, da muka zo birni ba haka aka faɗa a gidan rediyo ba.
Abincin 400 su baki 30 naira.
Dan Allah ya labai ka yi haƙuri.
Oya, kneel down, kneel down, kneel down. Ina same kayan miya nan? Samiya, samiya a ciki.
A madadin zirga-zirga tare da faɗi tashi da nitso da linkaya don ganin tabbatuwar shuka muku gonar barkwanci. Shahararrun fitattun 'yan wasan kwaikwayo na ɓangaren barkwanci sun shirya domin sakin sabon shirin aka tara gangamin manya-manyan 'yan wasan kwaikwayon barkwanci mai suna
'Yan Cirani.
Dan Allah ina tambaya, 'yan fin nika biɗa.
Sai mata mu 'yan fim. Faɗuwa ta zo daidai da zama. Shine mai ba da umarni. Kwarai kuwa. Shine kyamara.
Ni ne kyamara.
Shine lightina.
Ni ne lightina.
Shine sound.
Ni ne sound.
Shine mai ci gaban shine mai kwalliya.
Ni ne mai ci gaban Ni nake kwalliya.
Shine mai canza kaya.
Ni nake canza kaya ƙwarai kuwa.
'Yan Cirani.
Ina ɗan uwan, ina.
Wallahi na kuwa har na ji daɗi, baka ji inda mara ta da ta daure dam.
Ta nake ban ɗaki ne a ciki.
Ban gane ban
Na kuwa ne ce shiga.
Ɗakin iyalin nawa baka ga gado ba?
Sai ya aka yi?
Kai sun ka ce za a sa.
Ba gaskiya ba ne.
Ma ya tayi ya kira ya Alinu da Bakkota.
Kaga wannan daidai da ni ce kalata. Wallahi wallahi wannan wancan kai na bawa, wannan kuma dole ta wace.
Matar aure ce fa ni.
Wallahi Allah ni nace ina son
wallahi.
Wayannan ba. Kawunki ne ko? So wallahi dan Allah.
Inna lillahi.
'Yan Cirani.
Kuma sun shirya sakinsa a kan YouTube mai suna Yankan Rake duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare daidai. Ga masu neman ƙarin bayani sai su garza kan YouTube channel su rubuta Yankan Rake, sannan su yi mana subscribe, sannan su danna alamar ƙararrawar sanarwa. Su ne zai sa ka yi gamdakatar da zarar mun ɗora sabon aikinmu.
Masoya na yawan haifar da tangarɗa, amana da nauyin shakuwa suna da so ya farrake.
Ruhin Masoya, cakwakiyar 'yar makaranta akan soyayya, duk a cikin shirin Ruhin Masoya.
Abin da nake so ki gane ke.
Ka kwantar da hankalinka. Da sannu a hankali zan gane.
Ruhin masoya mallakar kai da kaya, masu koyo su koya.
A tuna baya.
Ruhin Masoya.
Ina kika makale haka?
Kullum tunaninka nake yi. Bana iya bacci in ban ganka ba, ban san ko me yasa ba.
Haka ne Zinatu, amma kin san shi makaho bai san ana ganin sa ba har sai an zungure shi ko?
Mu gode ma Allah da bai yi jaki da ƙaho ba. Me aka yi aka Zinatu da Samira da zaki sa su a cikin zuciyarki?
Maci na ruhin masoya sai an yi gayya, yaɗuwar su da babu kuma babu laya.
So uku kenan kina tsare ni, kina son ki magana ba kya cewa komai.
Ba komai, kawai dai na tsaya za mu gaisa da kai ne.
Kaga shi fa Samir na fuskance shi, wallahi ba karatu ne a gabansa ba.
A haka kan ɗaya. Ai ba ma iya shi ba, a cikin laifin yarinyar ne.
To kin shiga tarihi na. Wannan na gode din da mata suka gaya mu ita ce ta uku. Na ɗau mari ya fi 40. Yau na samu yabo na farko da mace ta ce min ta gode maimakon in samu tafi. Kuma ni kaina ina nan zan jibgo wani kwaɓe ɗan awon girman sa ya kai 50 lita ɗin jarkarwa da ƙyar zan ɗauko shinkafa miki. Ya ina yaban ki sallah zaki kasa alwala.
Ta ina aka biyo, ta ina za a ƙare, zagaye ne ko kuma salo ne, duk a cikin shirin Ruhin Masoya. Domin kallon wannan ƙayataccen shiri sai ku biyo mu a cikin tashar tamu Ruhin Masoya TV, inda za mu riƙa kawo muku wannan shiri duk ranar Alhamis misalin ƙarfe 8 na dare. Ku yi subscribing sannan ku danna ƙararrawa. Ruhin Masoya.
Da Allah 'yan mata, ko zan iya sanin sunanki?
Sunana Jummai Reza.
Jummai Reza.
Jummai Reza. Kowa ya ɗebo da zafi bakinsa, masu iya magana na cewa barewa ba ta yi gudu ba ɗan ta yi rarrafe. Jummai Reza.
Na Ministry of Education zaka kai ni.
Kuɗin ki 300 ne.
A'a, 200 zan baka.
Kamata ya ce 1000 ma zaki bani.
Jummai Reza ko to ko wuka ne za mu haɗu da ita, kuma wallahi sai na yi maganin ta.
Naira 20,000 ya bani.
Ke kalli idanuwa na, ɗan iska ne ni zaki rashin kunya?
Ni za ka buɗe ido?
Ke?
Kai, ni za ka buɗe ido ko ka manta Jummai Reza ce?
Jummai Reza.
Sannu na na gegen sarkin kwalliya.
Ba dama a yi kwalliya sai ka ji ana cewa yana kwalliya, uwa na kwalliya, mai gida yanzu ni ba zan maka kwalliya ka ji daɗi a ranka.
Ba ai kwalliyar da kike ba dan ni kike.
Akwai takardar da zan baki ki kai wa MD, idan ya sa miki hannu kuɗin ki za su fita kuma za ki fara aiki.
Ke ko kika samu wannan kuɗi mai uban yawa haka?
Amma kin san ina neman aiki ko? Wallahi sai ka ban kuɗi na, ba inda zan je sai ka biya ni kuɗi na wallahi.
Duk wayewa ta ni take so ta nuna ta fi ni wayewa kenan. To in kere na yawo zabo na yawo. Wata ran za mu
Sai ki je ki shakata yanda kike so.
Wai kai yaushe zaka canja wannan halin naka?
Ki je ki tattara kayan ki ki bar gidana.
Dama na riga na gaya miki ni tantirin ɗan iska ne.
Jummai Reza.
Har gidansu ta kai ni, ta rufe ni a ɗaki ta tara min jama'a.
Na shiga uku. Kada ya ce mutumin nan ya gane.
Ma'aikatanmu tana son mutum mai ilimi wanda ya san daraja al'umma, ba irin ki babban lagaga.
Faɗuwa ce ta daidai zama yanzu nan na sauka a wani nafiyar na manta wayana da kayan ankon bikin ƙawata da za a yi kwanan nan. Idan ba dama ka ɗan ara min wayan ka minti 2 ɗan kira shi in Allah ne kaga sai ya dawo min da kayan.
Jummai Reza. Wanda ya bada umarnin wannan ƙayataccen shiri shine Hafizu Uba. Jummai Reza.